Fuska biyu, kashi na uku. Ya Umar tun da mugu ne, yanda na ji su Anti Salima da Anti Aina suna ba da labari, tun suna ƙanana ya sha ba su wahala, musamman in ka zo na biyar a makaranta zuwa sama, amma daga na ɗaya zuwa na huɗu yana maka uzuri, in ko ka ci sama da haka, ayya sunan ka sori. Zai zame ka tas ya saka ka kallon rana irin na mugancin nan nasu na sojoji. Wata rana su Anti Fatima da Anti Aina sun zo hutu gida, shi ma ya zo hutun, ayya sun sha wahala. Suna zaune a falo suna kallon ƙwallo, ya ce ba kun zauna ba, to saura na ji surutu. Ai kuwa ɗakin ya tsit ana ta faman kallon ƙwallo. Anti Fatima ta ce ni dai na fi son masu fararen kaya. Su ko su Anti Salima da Anti Aina suka ce sun fi son jajayen, ashe shi ma ya fi son fararen wato Arsenal. Can jajayen suka ci, aiko suka soma ihu da murna. Anti Fatima sun ma manta da batun ya Umar yana ciki. Haushi biyu ya kama shi, ga haushin an ci garin shi, ga ihun da suke yi. Nan ya haɗa kan Anti Salima da Anti Aina'u ya gwara, sannan ya sa su zaman mashin da tsallen kwaɗo. Suka wuni suna kuka don sun gaji, a ƙarshe ya musu bulala 20. Ni kuma in suna bani labarin shi sai in ce ya rena ku ne. Ina ma a ce lokacin ina nan, sai na nuna mishi nawa taurin kan. Anti Aina'u ta ce ai da yanzu ne, shi ne maganin shegen taurin kanki. Ai sai dai mu zuba ta, ya taɓa jikina da duka sannan ya mare ni, ai Allah sai na rama. Yau kusan wata ɗaya da daina zuwa makaranta, kullum cikin roƙo nake har an yi jarabawa bana nan. Ranar ko na yi kukan da duk mai sona sai ya tausaya min, amma 'yan gidanmu ko a jikinsu. Alhaji ma da na mishi maganar ya yi haƙuri, sai ya ce ai ban rabu da Suraj ba, har na haƙura na daina. Ya kafe a sai dai in Suraj ɗin ya fito a yi auren, can na ci gaba da karatu a gidan shi. Ranar na shirya zan je gidan su Rahama, kuma ina son ganin Suraj don in san yadda za mu yi tun daga abin da Alhaji ya ce. Cikin sa'a ina fitowa sai ga mugun nan ya Umar suna magana shi da wani abokin shi, ko yaya suke kiran shi ma oho, duk suna sanye da kaki. Na koma cikin gida Hadiza tana wanke-wanken kwanuka, na ɗauko ruwan wanke-wanken sannan na antaya mishi. Tsayawa suka yi suna kallo na, na ce kai ma ka ji inda daɗi. Ya Aliyu ƙanin shi da ke can bakin gate ɗinsu ya taho da sauri yana faɗin, ke ƙaramar mara kunya shi tsaranki ne? Na ce eh ɗin, kai kuma ina ruwanka? Zai kai min mari ya Umar ya riƙe shi ya ce barni da ita, kada ka yi faɗa da karuwa, mutuncinka zai zuba na san maganinta. Kin ga yadda kika jiƙa kakin nan sai kin wanke su sau 100. Na galla mishi harara na ce ba sau 1000 ba, ai sai ka sa ni na wanke. Ya ce ayya ba za ki iya ganewa ba, ƙaramar karuwa kawai. Kalmar da ta yi min zafi kenan na ƙara tsanar shi, wai ni ce karuwa. Na ce eh karuwar ce, na ga dai ba jikin wani ba ne ko. Na koma gida cikin takaici. Abokin shi ce amma amini na yarinyar nan ba ta da kunya. Ya ce barta za ta gane kuranta. Ka san mata ba abin faɗan soja ba ne. Zan azabtar da ita har sai ta manta hanya. A daren ranar muna tare da Suraj, ya bani waya ƙirar kamfanin Samsung, ‘yar madaidaiciya mai kyau da layinta. Duk gidanmu siya Abakar ne ke da waya, sai kuma Alhaji, sai ko landline da ke falon kowace matar gidan. Ɓoye ta nake yi cikin wando. Suraj sai ya kira ni mu sha hira in ba kowa a ɗakin. Gaskiya ina son karatuna, don haka na matsa wa Suraj ina son mu gana. Muna cikin motar shi ya dube ni ya ce menene kike son gani na baby? Duk na ƙosa dare yayi dan na amsa kiran gimbiya kuma matata. Dan haɗa rai na yi na kautar da fuskata. Ya ce baki yi kyau ba. Ya juyo da fuskata yana cewa gaya min mana suwitina. Na ce ni fa na gaji. Da sauri ya ce da me? Na ce da zama babu karatu. Ba zan ɓoye maka ba tunda Alhaji ya ce ka fito, to ka turo kawai a yi auren. In ya so sai na ci gaba a gidanka, tunda yanzu yaƙi. ‘Yan gulma suna gaya mishi muna tare. Ya yi shiru na ɗan lokaci. Can ya ce kin san yadda muka yi ta kai ruwa rana da daɗi na kuwa? Ban gaya miki ba ne saboda ba na son hankalinki ya tashi. Sun dage kan cewa ban isa aure ba, wai shekara ta 21, me zan ce wa matar? Kin ji fa, yadda nake ji na garau ɗin nan, ko mata huɗu suka zuba min ai za su sha mamaki. Na ce ni dai yanzu ba wannan ba, mafita muke nema, tunda ni ma ai da saurana. Ya ce to ko in canza miki makaranta? Na ce a'a. A ranar da mun kai kusan 10:30 babu mafita. Daga ƙarshe muka yi sallama akan kowa zai yi tunani. Abba ya ɗaga kofin shayi yana sha, kuma a gefen shi anti ce amaryar shi.
Ya ce, "Kira min Hajiya." Ta miƙe ta nufi ɗakin Hajiya. Anti, haka yaran gidan suke kiranta, bata taɓa haihuwa ba, tana matuƙar son 'ya'yan mijinta, hakan yasa suke matuƙar zaman lafiya da Momi. Hakan nan ya Umar ɗan ɗakin ta ne, yanzun nan zaka ji suna haɗa plan akan wani abun in ba a son Abba ya yi faɗa. Bayan sun dawo sun zauna, Abba ya ce, "Hajiya Aisha, kin san dalilin kiranki?" Ta ce, "A'a." Ya ce, "Na gaji da zaman Umar haka, na ba shi dama ta farko, na ba shi ta biyu, na kuma ba shi na uku, wannan karan na gaji, zan nema mishi mata." Momi ta ce, "Gara haka, ni kaina nayi nayi ya ƙi saurare na, amma ga antin shi nan, ina ga ita ce za ta fi ni sanin me ke faruwa, tunda ita ce abokiyar shawarar shi." Ya yi murmushi ya duba antin tasu ya ce, "To ke antin yaya kuke ciki da ɗan gidan naki ya zama tuzuru haka? An yi karatun, an yi kwasa-kwasai har sau nawa, kuma ga aiki, to sai me ya yi saura?" Momi ta yi saurin karɓewa da sai aure. Anti ta ce, "Kada ku damu, yarinyar da muke so ce tana karatu, da a san ranmu sai in ta gama, ya zama daidai da lokacin mun kammala gininmu." Abba ya ce, "A'a, wannan katafaren gidan Umar ya mishi kaɗan." Anti ta ce, "Ba nufin mu kenan ba." Abba ya ce, "To ku sake shawara, na ba ku wata 2. In lokacin ya cika babu wani bayani za ku ji nawa bayanin. Maganar yarinya tana karatu ba a yi da aure ne?" Momi ta ce, "Yi kai." Ya ce, "To don haka wannan ce ƙarshen magana." Anti ta yi dariya ta ce, "Mun ji Abba, insha Allahu za ka je mu kafin lokacin da ka bamu." Na samu da ƙyar da taimakon Hajiya da Umma, Alhaji ya yarda na koma makaranta bayan na sha tsauraran dokoki na cewa ba ni ba Suraj, ba ni ba ƙananun kaya, sannan in daina tsiwa. Na yarda duka zan bari amma ban ga zan iya ba. Na koma makaranta cike da murna da farin ciki. Suraj kan muna tare sai dai a waya. Wayar ma cikin sirri muke yi. Na rage saka wanduna sai dai riga da siket. Su ma ɗin ɗamammu ne. Hakan ya sa wasu suka fara sakar man fuska ganin cewa na shiryu. Ya kishingiɗa bayan ya aje kofin gilashin da ya gama shan jus ɗin yanzu. Ya ciro wayar shi ya soma neman antin shi. Ringin na biyu ta ɗaga ya ce, "Allah ya bar mun antina, ya gidan?" Ta ce, "Lafiya ba lau ba." Ya gyara zama ya ce, "Me ke faruwa a gidan?" Ta ce, "Abba ne ya bamu lokaci. Ya ce wata 2 idan muka wuce haka za a mana auren dole." Ya saka dariya, "Auren dole kuma anti? Ai na wuce wannan." Ta saki dariya ta ce, "Da gaske Abba yake yi, har Momi ta sa baki fa." Ya ce, "Ai Momi ita ce ke ziga shi." Anti ta ce, "Menene labarin Farida? Saboda gara a san na yi fa." Ya ce, "Tun wancan satin muna tare, babanta ne matsalar. Ya ce bai yarda da tsarin ana aure ana karatu ba. Ni kuma gaskiya ina son yarinyar, sai kin ganta antina, tana da kyau, ga ilimi, ga hankali, ga kamun kai, samun kamar Farida sai an tona." Anti ta ce, "Gurin yayi nisa ne, shi yasa ban ganta ba." Ya ce, "Haka ne, amma kin san yadda za mu yi?" Ta ce, "A'a." "Zan kira ta a waya in ji har in tana Fatakwal ɗin. Zan je mu ga yadda za a yi." Anti ta ce, "Ya kamata." Sannan ta ƙara da cewa, "Ka san me?" Ya ce, "A'a." Ta ce, "Ka ce manyan ka za su zo. In ya so sai a saka lokacin zuwa sanda za ta gama makaranta." Ya ce, "Kin kawo shawara antina, sai na zo ƙarshen watan." Suka ajiye waya tare da fatan alkhairi ga juna. Ina cikin saba sabulu na ji wayata da ke gefe ta soma ringin. Na yi sauri na ɗauki zanina ina goge hannuna. Jikina kam duk kumfa. Na ɗaga wayar ina tsoron kar wani ya jiyo ni. Na ce, "Suraj, yaya ne?" Ya ce, "Za ki je fatin ne?" Na ce, "Wanne kuma?" Ya ce, "Na Faisal mana, kin manta ne?" Na ce, "Oh, birthday ɗin Faisal kake magana?" Ya ce, "Eh, zan je mana." Ya ce, "Yauwa, har na ji daɗi, saboda kin san in an tashi daga gidansu, akwai wanda muka shirya mishi, iya mu friends ɗinmu da babes ɗinmu a Maharaja Hotel." Na ce, "Duka yau?" Ya ce, "Eh, a gidansu za a yi 3 zuwa 6, mu kuma 8 zuwa yanda ya samu." Na ce, "To zan je, sai dai ka san yanzu an samun takunkumin yawo, kuma an anshe min wanduna na." Ya ce, "Don wannan karki damu, zan sai miki wasu in mun haɗu sai ki saka." Na ce, "To zan san yadda zan yi in fito, ko ban samu zuwa gidansu ba, sai mu je casun." Ya ce, "Yau watawan." To mai sauraro, a nan zan ɗan numfasa a cikin wannan littafi namu mai suna Fuska Biyu, wanda Halima ke mashi ta wallafa. Kar ku manta da yi mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa. Mun gode.